بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 18 ga watan Zulqada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan 6 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 27 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina a wannan gari na Zaria da kuma sauran wurare da a gina ta don cimma manufin da'awa na manufin da'awarsa, da fatan Allah yi da nufi, Allah jagorance mu zuwa ga abin da yake daidai. Idan ba manta ba, makon da gabata muna karatu cikin babul muraqaba. Mun karanta ayoyin da Malam ya kawo, mun karanta hadisin Abdullah dan Abbas a ciki. Za mu tashi hadisin da Malam yake cewa wa an Anas radiyallahu anhu qala. Wato daga Anas, Allah ƙara masa yadda. Waɗanda za su tsinci karatun a sama shine shi wannan karatu ba na fayyace komai da sharhi da dogayen sharhi ba ne, kawai ba da ma'anoni ne da fassara shine kawai ma'anar wannan karatu ɗin, saboda 'yan uwa da ke nesa da ke kwalafacin sauran karatuka da ake, musamman karatun mata da ake yawan tambaya da na ba a karatun riyadu riyadu haka ba, shi sa muka ware wannan muka sa insha Allah ta'ala, da sauran kuma karantar da sauran ƙananan littafai wanda muka san malaman islamiyu na sauran wurare suna buƙata. Insha Allah duk za mu ci gaba da abin nan. Allah sa mu Allah shige mana gaba. An Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ƙara masa yadda ya ce, innakum lata'maluna amalan, lalle ku ɗin nan kuna aikata waɗansu ayyuka, hi adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri, a idanunku wa'annan abubuwa, wannan ayyuka sun fi gashi sirantaka, shine adaqqu. An ce shay'un daqiq, abin da yake dan siriri, mara abin nan, mara nauyi, mara abin nan. To adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r, sun fi gashi siranta, sun fi rashin abin nan girma da nauyi. Haka muka kuna aikata, an ji Anas. Kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna ƙididdige su a matsayin abaibai masu halakarwa, shine mubiqat ay muhlikat, abubuwa masu halakar da mai su. A zamanin manzon Allah mun tadda haka. Wannan Anas ya dawo daga Sham ne, ya zo ya tadda mutane, suka ce me kake gani wanda yake saɓani yanda kuke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace a kun san kusan komai an canza, kuna aikace aikacen da yake ku yanzu ku rena su, amma mu a zamanin manzon Allah muna ganin su duk wanda ya wannan ƙwara ɗaya ya faɗa cikin abu mai halakarwa. Daga cikin abin da ya inkari akwai wato al'amuran sallah. Ina fatan fahimta, sallar jam'i. Yace su a zamanin sabai, kamar da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaita a cikin Sahih Muslim cewa zamanin sabai, wato ko mutum baya da lafiya ce ba mai kin zuwa sallar jam'i sai mutumin da yake wato ko dai munafiki ne ya nutsa a cikin munafurci, sai kuma wanda Allah ba uzuri, mutum marasa lafiya. Amma ya ce mu sabai mun ga lokacin da ake kamo mutane.
Mutum mara lafiya an riƙo shi, ƙafa shi na jan ƙasa har a tsaye da shi a cikin sahu. Mu a zamanin sahabbai haka muke yi. Amma sai ga yanzu za a ce ɗan ƙanƙanin uzuri sai mutum ya zauna ya sallah a gida, ko kuma ya ƙi fitowa, ko a bakin kasuwarsa. Irin wannan abu shi ne ce to yana ganin waɗannan suna ga cin muhlikat da mutane suke wasa da su. Allah shi kyauta. Kun ga yanzu kenan an kalli abin, waɗanda suke ƙin sallar ma gaba ɗaya ko ƙin sallar jam'i ma, ku ga sunan daidawa muhlikat, wanda ku je ku duba sharhohi da malamai suke yi na wannan hadisi, yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Malik ce rahul Bukhari, Bukhari to hadisin, wa qala ce al mubiqat, abinda ake nufi da mubiqat, wannan tafsirin Nawawi kenan, ya ce al muhlikat, ababe masu halakar da mai su. Malik an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce inna Allah ta'ala ya gharu, lalle Allah madaukakin sarki yana yin kishi, wa ghairatullahi ta'ala, kishin Allah madaukakin sarki, an ya'tiyal mar'u ma harrama alaihi, shine mutum ya zo ma abin da Allah ya haramta masa. To wannan shine abin kishin Allah madaukakin sarki. Bai kamata ba Allah ya maka ni'ima ya maka za kuma ka ringa saba masa. In ka saba abin baiwa Allah daɗi. Muttafaqun alaihi. Wal ghaira bi fatil gaini wa asluha al anafa, wato gaira za a ce da fata a sa gainun fataha ɗin nan, asalin shi shine abu da yake na zafi da kunci. Asadis na shida, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna thalathatan min bani Isra'ila, lalle wasu uku cikin bani Isra'ila, abras, mutumin da yake zabaya, baras, an san zabaya, za ga jikin mutum ya ɗashe fari-fari, ya mele haka, za ga shi kamar saɓan maciji haka. Kun fahimta? To shine ake cewa abras. Wal aqra, da mai kora. Kora shine wata cuta ce ke samun kai sai ta jajjabe kuraje su haɗu su wani annakiya a kai, zai kakkaɓar da gashi ya ringa zubar da ruwa. Wal a'ma, da makaho. Arada Allah an yabtaliyahum, Allah madaukakin sarki sai nufin ya jarabce su su ukun. Fa ba'atha ilaihim malaka, sai ya aika masu da mala'ika. Fa atal abrasa, wannan mala'ika sai je wajen wannan zabaya din. Fa qala, sai ce ayyu shay'in ahabbu ilaika, wani abu fi soyayya a gare ka yau a duniyarka? Qala, sai ce launin hasanun wa jildun hasanun, kala mai kyau da fata mai kyau. An fahimci abun ko? Ma'ana ya gan shi da fata lumi-lumi yadda fata, sannan kuma a samu kala mai kyau, fari ne mai alama mai jajaja ko fari mai yelo-yelo ne, ma'ana dai samu kala mai kyau. Wa yadhabu anni alladhi qad qazirani nasu, wannan abin da mutane suka tsiyamace ni, qazira shine kyamata. An fahimci abun ko? To wannan abin alladhi qazirani nasu, wanda mutane suka tsiyamace ni, yadhhabu, ya tafi ya bani waje. Kun gane fasara waje ko? Wa yadhhabu anni alladhi qazirani nasu, qarqazin nasu, wannan abin da mutane suka kyamace ni tafi bani waje, ma'ana wannan barsanci din kenan. Fa masahahu, sai mala'ikan sai ya shafi wannan mutumi din kawai, fa dhahaba anhu qadaruhu, sai wannan kazantar ta tafi ta bashi waje. Wa udiya launan hasanan, kuma aka bashi launi mai kyau. Qala, sai mala'ikan ya sake cewa fa ayyul mali ahabbu ilayka, to a cikin dukiya wanne nau'in dukiya fi soyuwa a gare ka? Qala, sai ya ce al-ibilu, raquma, aw al-baq, aw qala al-baqar, ko kuma ya ce shanu. Shakkar rawi, mai ruwaya ne shakka ana. Fa udiya naqatan ushara, sai aka bashi raquma wadda take mai ciki, shine ushara, raquma mai ciki. Fa qala, sai ya ce barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka a cikin wannan raƙuma da aka baka. Fa'atal aqra'a, sai mala'ika ya wuce je wajen wannan mai kora din. Fa qala, sai ya ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, me yafi soyuwa a gare ka? Qala, sai ce sha'run hasan, gashi mai kyau. Wa yadhhabu anni hadha alladhi qadirani nasu, wannan abin da mutane suka kyamace ni akan shi tafi ya bani waje. Fa masahahu, sai mala'ika ya shafi wannan mutumi, Fadhhaba anhu, sai wannan kazanta ta tafi ta bashi waje, wa wadiya sha'aran hasana, aka bashi gashi mai kyau. Qala, mala'ikan sai ya ce kuma, fa ayyul mali ahabbu ilayka, nau'o'in dukiya wanne fi soyuwa a gare ka? Qala, sai ce al-baqaru, shanu. Wa udiya baqaratan hamila, sai aka bashi saniya mai ciki. Wa qala, sai ce barakallahu laka fiha, Allah yayi maka albarka a cikin wannan saniya da aka baka. Fatal a'ma, mala'ikan sai wuce je wajen makahon. Fa qala, sai ce ayu shay'in ahabbu ilayka, malam makaho, me yafi soyuwa a gare ka? Qala, sai ce an yarudda Allahu ilayya basari, Allah ya dawo min da ganina. To kaga duk yafi su imani, ko ba haka ba? Tun a farkon karan maganar ma akwai bambanci tsakaninsu. Su sai suka wa yadhhabu anil ladhi qadhira nasu, shi kuma sai ce an yarudda Allahu basari, Allah ya dawo min ilayya basari, Allah ya dawo min da ganina. Fa wa busiran nasa, ringa ganin mutane ni ma. Fa masahahu, mala'ikan sai ya shafe shi, faraddallahu ilaihi basarahu, sai Allah ya dawo mai da ganin sa din kuma. Kun fahimta? Qala, sai ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, to a nau'in dukiyoyi kuma wanne fi soyuwa a gare ka? Qala, sai ce al-ghanam, bisa shi. In an ce ganam, bisa shine nau'in akuya da tinkiya a Hausar Sakwata ko? Yawwa, kuma ita ce Hausar da ake ita ta haɗa wayannan jimsin guda biyu. Ita ce in ka ce bisa, an sa abu da ke nufi raƙuma, ai me yake da suna, akuya ja da fara da tinkiya, su ake nufi alganam. Amma an so a ware wancan a ce du'an, wannan a ce kuma ma'az ko? To shikenan, sai fa'uɗe shatan walida, sai aka bashi akuya mai ciki. Fa anta jahadani, mala'ika ya nemi ya ƙoƙarin haifa, ma'ana ya jibinci haihuwar waɗannan guda biyun. Wa wallada hadha, wannan ma ya jibinci lamarin haifar da ita. Mata waɗancan guda biyun duka mala'ika ya ci gaba da kula da su har suka haihu, raƙuman da saniyar. Ita ma wannan akuya mala'ika ya ci gaba da kula suka haihu. Fa kana li hadha wadin min al-ibli, ana nan ana nan har ya zama wannan yana da garke na raƙuma. Wadin min al-ibil ay zawd, yana da garke na raƙuma. Wa li hadha wadin min al-baqar, wannan ma yana da garke na baqar, saniya. Wa li hadha wadin min al-ganami, wannan kuma yana da garke na busashi. Ma'ana aka ce wadi, kai ka ce wani ƙatar rami ga can sun tara, duk tawagar nasu ne. Thumma innahu atal abrasa, sannan bayan tsawon lokaci sai mala'ika ya zo wajen wannan zabaya din, fi suratihi wa hay'atihi, a irin surar kamannin shi wancan zabayan da kamannin da hay'arsa da yadda yake. Ina fatan fahimta. Ma'ana shi ma mala'ikan sai burkice, sai zama duk fata ta kwaikwaye, ta kwaile, ta zama abin nan, ko ba haka ba? Da irin yadda zo da kaya marasa kyau da hay'ar da yake kamanninsa na talaka. Kun fahimci abin ko? Da ya zo faƙala sai ce rajulun miskinun, wani mutum ne wanda ke talaka. Qadin qat'at biyal hibalu fi safari, wato hanya ta tsinke mun a tafiyata, shine qadin qat'at biyal hibalu. Al hibalu shine me ake ce da shi a abin nan, igiya asali. To amma abin da yake nufi a nan wajen, wato guziri ya yanke masa. Qadin qat'at biyal hibalu fi safari, wato igiya ta tsinke mun, guziri ya yanke mun a tafiyata. Fala balaga liyal yawma illa billah, ba yadda zan iya isa inda na nufa yau in ba da taimakon Allah ba, thumma bika, sannan kuma da kai in ka samun hannu. As'aluka billadhi a'taka al-lawn hasan, ina roƙonka da wanda ya baka wannan launi mai kyau, wal jildal hasan, da wannan fata mai kyau, wal mala, ya baka dukiya, ba'iran, ina roƙonka dan Allah ka bani raƙumi ƙwara ɗaya, ataballagu bi fi safari, wanda zan isa gida da shi a tafiyar tawa. Kun gane? Kaga ya kamata ya reasoning. Ya aka wani ya san da ban da fata mai kyau, ban da launi mai kyau, ban da kuɗi, ko ba haka ba? To amma matsalar kawai shikenan sai bai fahimci wani abun ba, sai ba da amsa, sai ce faƙala, sai ce ko faƙala, sai wannan zabaya sai ce alhuququ kathira, Bawan Allah, haƙoƙi suna da yawa. Akwai responsibility akan mu da yawa. Kuɗin makarantar yara ne, kuɗin wane ne, ba a kaza ba kaza ba, wane ne, alhuquq kathir. Ina fatan fahimta. Kaga rowa kenan. Faqala, sai ce, ka anni a'rifuka, amma fa kamar na san ka fa. Alam takun abarasa, ashe da kai ba zabaya ba ne. Yaqdiru kan nasu, mutane na kyamarka. Faqiran, talaka, fataka Allah, Allah ya baka dukiya. Faqala, sai ce, aha, Allah ta'ala, inna ma waritha hadha al-mala kabiran an kabir. Wannan dukiya da kike na gaje ta ne kaka da kakanni, ba wai Allah ne ya bashi ba, in ji shi ba. Halin dan adam ko? A Allah kiyaye malam. Yace ya gayu ke ne kaka da kakanni. Faqala, sai an mala'ika ce da shi, to in kunta kadiban, na ji, amma in ƙarya kake abin da ka faɗa, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah mai da kai zuwa ga abin da da kake akan shi. To a nan ba a faɗa ba, an mai da shi ko ka san ko addu'a mala'ika ai cin shi za ta yi kawai malam. Ina fatan fahimci wannan abin. Kaga sai koma ke ne da na sani. Allah karɓa mu da aikin da na sani. Rowa kenan. Kun fahimci wannan abin ko? To wannan yana da halascin mummunan addu'a gawa ga mutanen da suka muna ladabi, suka yi abin da bai dace ba. Kun fahimta? Yawa, ba wai mu musulmi za mu zama wawaye ba ne, ko ma aka mata ai su musulmi masu haƙuri ne, su masu kaza da kaza, sai mu zama gajeren bishiya mai sauƙin hawa. Gara ka zama bishiya ce amma mai ƙaya, in za a hauka sai an duba. Ina fatan fahimta. Ka zama titi ba ƙetara ka da ka haka. Ina fatan fahimta. Amma musulmi suka zama sokaye, komai a ce ai su masu haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, za ta cutar ku, za a kashe addinin ku da wannan lamari din. Dole zama akwai mawdu'in rahama wal af, akwai lokacin da a yi rahama, a afwa, a yafe. Annabi mun ga wannan abun. Akwai lokacin kuma da za a yi ba za a yi rahama ba, za a yafe ba, shidda shine daidai a wajen. Mun ga duk annabi aiki da to shine salafiyanci din. Akwai inda ake kausasawa azaba fa, akwai inda ake lausasawa a kau da kai kuma. Kun fahimta? In kan da Suratul Kahfi, wannan rajulaini ɗin nan, ina fatan fahimta, wadruru mathalan rajulaini ja'alna da ahli jannatai. Karshe bai mai addu'a fa asara bi an abin nan inda yake cewa an wa yursila alaiha husbana wa tusbiha sa'idan zalaka. Ya mai addu'a cewa muna fatan Allah ya kona gonar taka, ya aiko mata da wuta daga daddare, ta zama ta ƙone gaba ɗaya, ce kaza da kaza. Ina fata kun fahimci wannan abin. Amma kar ka zama abin bisa son zuciya, in wani bai daɗa maka ba ne shi za ka yi masa wani addu'a, in bai baka ba ne shi za ka yi fushi, ko kai ma Allah ba dan ba in mala'ika ba ne kai. Yau ya zama a bisa adalci da cancanta ne. Allah shi kyauta. Sai malai ke cewa wa atal aqra, sai annabi ce wannan mutum malaka sai je wajen wannan mai kora, fi surati wa hayati, a sura sadaka manninsa. Fa qala hu mithla ma qala li hadha, sai ya ga masa irin abin da ya ga wancan. Wa radda alaihi mithla ma radda hadha, shi ma dai mai kora ya mai da magana in yadda wancan zaba ya mai da magana. Fa qala malaka sai ce, in kunta kadiban, idan ƙarya kake, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah mai da kai zuwa ga abin da kasance akan shi. Wa atal a'ma, wannan mala'ika sai zo wajen makahon nan, fi suratihi wa hayatihi, a surarsa da kamanninsa. Fa qala, sai ce, rajulun miskin, wani mutum ne talaka, wa ibn sabil, matafi, in qat'at biyal hibalu fi safari, hanya ta tsinke mun a tafiya ta, guziri ya kare. Fala bala galiyal yawma illa billahi, ba yadda zan iya isa inda na nufa in ba da taimakon Allah ba, thumma bika, sannan kuma da taimakon da zaka samu. As'aluka billadhi aradda alayka basaraka, ina roƙonka da wanda ya dawo maka da ganinka, shatan, ina roƙonka ka bani akuya ƙwara ɗaya gyal, ataballagu biha fi safari, wanda zan isa a tafiyar da nake, zan isa inda nufa a tafiyar tawa. Faqala, sai ce, qad kuntu a'ma, gaskiya ne da na kasance makaho ne, faraddallahu ilayya basari, sai Allah ya dawo min da gani na. Fa khudh ma shi'ita wa da' ma shi'ita. Yanzu ba magana akuya ƙwara ɗaya ba, ka ɗauki duk abin da kake so a garken nan, ka bar abin da kake so, zaɓa yadda kake so ka ɗiba kawai.
Ka ji godiya kenan malam. Eh, halasci kenan ko? Fa wallahi sai ce na rantse da Allah ma ajhaduka al-yawma bi shay'in akhadtahu lillahi azza wa jalla. Na rantse da Allah a yau la ajhaduka, ba zan tsananta maka a yau ba bi shay'in akan wani abu akhadtahu lillahi wanda ka ɗauka don Allah, ba zan tsananta maka ban ce dan me ka ɗauka. Shine ajud al-shaqqa mushaqqa, ba zan tsananta ba, ba zan maka magiya ce dan me ka ɗauki kaza ba. Ma'ana yana bashi free chance ya ɗiba, ya kai ji komai fa je ɗiba kawai zaɓen da yake so kawai, ba zan ci kuma zan damu ba. Faqala, sai malaka ya ce da shi amsik malaka, riƙe dukiyarka. Fa inna mabtulitum, an jarabce ku ne ku uku a wannan gari. Qad radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai malam makaho. Wa sakhida ala sahibaika, Allah kuma yayi fushi da abokanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To kun ga wannan hadisi dai yana kanta da mu muna babu muraqaba kenan. Sanin cewa Allah na sane da duk abin da muke. Yanzu waɗannan kaji ƙarfin hali har suna Allah musu cewa wai su ina ma warithul mala kabiran an kabirin, kaka da kakanni suka abin nan, su kuma da ba zabaya ba ne, shi ba abin nan ba ne, ba mai kora ba ne da kaza da kaza. Sannan kun ga ashe ko da kyau kenan, ashe juhudun ni'ima yana ga cin abin da ke sabbaba wa mutum mene? Fushin Allah maɗaukakin sarki. Allah maka ni'ima, a zo a roƙe ka da irin wannan, ko kuma a yi magana ka ninka ƙarya ne ko ba ka ba ne. Kun fahimci wani abun ko? To sai Allah ya fushi da kai akan irin wannan abun, Allah tsare mu. Tunda mun ce ba sharhi za mu dogo ba, amma akwai durus da yawa a cikin wannan hadisi, sai ku je ku tsinta da kanku. Wannaqatul ushara, wannan hadisi muttafaqun alai. Da ya ce fa naqatan ushara, min annaqatul ushara, sai ya ce bi dammil aini, ainu ay mata damma a ce u, wa fati shini, shini din ay mata fata a ce usha, bil maddi a sa mata alu baki, alu ba alu baki ba, wannan me suke ba aluja ba kuma ko? Yawa aluja kenan ko? Me yasa maddul alif to ko? Wa hiya al hamil, ita ce raƙuma mai ciki. Qawluhu antaja, magan da ce antaja hadhani ɗin nan, wa fi riwayatin fanataja, a wata kuma ce fanataja hadhani wa wallada hadha ko? Ma'anahu ma'anarsa tawalla nitajaha, shine da kan shi jibinci lamarin haifuwar wa'annan raƙuma da wannan saniya din. Wan natiju lin naqa kal qabilati lil mar'a, in an ce annatij, in ya abin ya shafi raƙuma ne, to daidai ce take alqabila. Mi alqabila? In aka ce du'iyal qabilatu, shi na nufin angozoma. Shi yasa ake cewa ashifa, ashafa maman Abraham dan Auf ita ce qabila ne mene? Na wane ne kuwa? Alqabila ta ce wato angozoma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane alqabila abin ake nufi ko? Angozoma. Wa qawlu da ya ce wallada hadha, sai ce huwa bi tashdidil lami, za a wala mun shadda a ce wallada, ai tawalla wiladataha, shi ya jibinci lamarin haihuwarta. Wa huwa bi ma'ana nataja fi naqa, ma'anarsa ɗaya da nataja a game da raƙuma. Fal muwallidu wan natiju wal qabila bi ma'ana, da kama muwallid da natij da qabila dukkan su ma'ana guda ɗaya ne. Lakin hadha lil hayawani wa dhaka li ghairihi, sai dai ana cewa wallada, nataja, antaja ga mene? Ga abin da shafa dabbobi. Wancan kuma alqabila ana nufin ga abin da shafa dan adam. Wa qawlu inda yake cewa in qat'at bil hibalu, ya ce huwa bil ha'il muhmala, za sa hasabe mare ɗigo, wa bil ba'il muwahhada, da ba mai ɗigo guda ɗaya. Ai al asbab yana nufin sabubban tafiya din, means of transportation kenan. Wa qawlu ya ce la ajhaduka, ma'anahu ai la ashqu alayka, bazan tsananta maka ba, fi raddi shin akhadtahu, game da mai da wani abu da ka ɗauka, aw tadlubuhu, ko kuma kake nema in baka, min mai daga cikin dukiyata. Wa fi riwayatil Bukhari aw Bukhari sai ce la ahmaduka, madadin la ajhaduka, bil ha'il muhmala, da ha'un mara ɗigo, wal mim da mimun. Wa ma'ana wa ma'anarsa nan kuma shine la ahmaduka bi tarki shan tataj ilaihi, Ba zan gode maka ba idan ka bar wani abu da kake buƙata baka ɗauka ba. Kama qalu, kamar suke cewa laisa ala dulil hayati nadamun, babu nadama akan dulil hayati, wato tsawon rayuwa, ai ala fawati dulil hayati, abin da ke nufi ne ala bisa kubucewar tsawon rayuwa. Wannan garibul hadisin da malice dama zai ringa fassara mana. Asabi, hadisi na bakwai, an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, daga Abu Ya'la Shaddad dan Aus, Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, alkayyis man dana nafsahu, mutumin da ke da wayo shine alkayyis, shine mutumin da yake al'aqilul fatin, mutum da ke da hankali da basira da sauƙin rizika, wanda ake cewa smart da turanci suke ce da shi ko. To shine man dana nafsahu, mutumin da kansa hisabi. In an ce dana, ai hasaba nafsahu. Maliki yawmiddin, ai maliki yawmil hisab ko. Ma kana akhdahu fi dinil maliki. To addini aka nufi ne hisabi, shine man dana nafsahu, wanda ya kansa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, sannan yi aiki da abin da ke bayan mutuwa, shine lahira, tun da kabari zuwa tashin kiyama. Wal ajiz, gajeye kuwa, man atba'a nafsahu hawahu, wanda ya biyar da ransa zuwa ga san zuciyarsa, ya gudanar da rayuwarsa akan san zuciyarsa, wa tamanna ala Allah, ya tsaya kuma yana ta Allah buri. Shi bai aikin arziki ba, amma da an kira aljanna su ne gaba gaba. Amin, Allah samu ga Annabi Muhammadu. Ina fatan fahimta. To amma fa a wajen aikin ganin Annabi Muhammadu fa zero, wajen kusanci zuwa ga aljanna fa zero, ina kiyamul, ina kaza, ina kaza, zero. Amma na ta buri, baya lissafin abubuwan da yake yi. Jama'a kuma ci wani abu? To amma mai wayo fa shine wanda ke countering, yake lissafa me yake ciki, ina yake je, ina yau, me makoma shi gobe na kiyama, me yayi saboda bayan mutuwa. Wannan shine mai hankali, shine mai wayo, ba mai tunanin me zan tara ba, ya zan tara, ya zan maganin talauci kaina da ƴaƴana kasi talauci. Wannan laysa bi kayyis. Alkayyis shine yake tunanin in na mutu ya za mu da Allah, ciniki kaza, kasuwanci kaza, kaza shiga, yaya za mu wanye lahira. Wannan shine mai wayo din. Hadisi malai ce rahu Tirmizi wa qala hadisin hasan. Imam Tirmizi to wannan hadisi ya ce kuma hadisi ne wanda yake hasan. Sai dai malamai kamar Malam Nasiruddin Albani ya rawaita wannan hadisi, malam abin nan ba mashhur ba, Ali Hasan ya kawo shi a cikin Bahaja, da sauran malamai ga sun ce hadisi ne wanda yake hadisi ne ta fuskar isnadi da'ifi, amma ta fuskar ma'ana yana da goyon bayan wasu hadisai da wasu ma'anoni cikin Qur'ani da hadisai. Jama'an fanci abin ko? Malin ce athami na takwas, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, min husni islamil mar'i, yana ga shin kyautatuwar musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'anihi, barinsa ga abin da baya ruwan shi a ciki. Yana ga cin alamar musuluncin ka ya kyautata, tarkuhu ma la ya'ani, barinsa ga abin da bai dame shi ba, abin da ba ruwan shi a ciki. Me yake wannan hadisin yake nufi kenan? Shine abin da ba maka amfani zai ba ko duniya ko kiyama ka, to ka bar sai yana ga cikin alamun kyautatuwar abin nan din. Amma ba kamar da wasu ke fassarawa ba, sai ka ga mutum ya maka wazi ko wani ka gyara kaza, ce ina ruwanka, kabarinka daban, ai mun musulun islam tarko ma la aini. A'a, kai nan da kai munkari ya maka wazi yana ga cin abin da ya anihi a matsayin shi na musulmi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Tarku ma la shine barinsa ga abin da bai shafe shi ba, abin da bai zama dole a rayuwarsa ba. Ina fatan fahimta. Kajo suna tafiyar ka ce Imam me kuka ce ma, ai Obasanjo kaza da kaza kaza. Wannan wasu abun bai da fa'ida a cikin sa baki a cikin su. Don ga cikin musuluncin kai kyau a ga dukkan nisanci wani abubuwa din. A tasi an Umar radiyallahu anhu, daga Umar Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yus'alu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu, cewa ba a tambayar mutum me yasa ko akan menene da ki matarsa. Kun fahimta? Ba a zuwa tambaye ka kayo matarka dukan tsiya ta je ta kai ƙara, ba za a zo a ce to kai eh me taimaka ka buge ta ba. Ina fatan fahimta. Shine la yus'alu rajulu, Ba a tambayin mutum fi madaraba mar'atahu, me yasa ya jibgi matarsa. Wannan suka ce rawahu Abu Dauda wa ghairuhu, Abu Dauda da wani suka fitar da wannan hadisi, sai dai a cikin isnadin sa shi ma akwai mai suna Dawud ibn Yazid al-Audi wa huwa da'if, wa Sheikh Abdurrahman al-Musalli shi ma la yu'rafu, hadisi ne da'ifi shi ma. Ina fata an fahimta. Yawa, eh, amma a cikin akwai hikima cikin abin. Idan ta zo tana kuka ta an buge ta shikenan, sai ka ce to in ka zo sulu sai ka ɗan kafa kafa dan ka ga maka wata magana da kai uba ko kuma wali zaka ji ba daɗi ka ce ya rena ka ko ya maka rashin kunya. Ina fata an fahimci wannan abin. Domin wata matar sai dai a hankali, ba mamaki ta zagi baban shi ne, shi ma ya kunduma mata na ji ta ɗauko wani ya bubbuge ta. To kaga sai abin nan. Allah zai samu dace. To wannan shine ƙarshen babi, kuma a kasa ɗin mu ya cika insha Allah ta'ala. Za mu ja birki nan sai Allah kai mu sai mu tashi babu taqwa. Kamar da muka ce ba fa sharhi ake ba, mai buƙatar sharhi sai je ɗauki littafi, ko ba haka ba? Ga littafai nan mun ce muku mai recommending sharhi guda biyu aƙalla, sharhin Uthaymin da kuma sharhin Ali Hassan Al-Ibrahim Al-Athari mai suna Bahjatun Nadirina. Sannan an haɗa da Dalilul Falihin Abdul Qadir Irfan, shi ma zai mutum amfani, da kuma Abadul Falihina ba Rawdatul Muttaqina da Dalilul Falihina na Hashimi, duka za su mutum amfani wajen ƙara fahimta sosai. Allah samu san ɗalibai su abin da ya kamata su kenan. Allah samu dace. Abin da ka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.